بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 24 ga watan 5 Jimada Al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Karatunmu da ya gabata mun ji magana game da filaye da wurare na amfani na gwamnati waɗanda aka keɓance domin amfanin jama'a gaba ɗaya, saboda amfanin al'umma da dabbobinsu, da kuma yadda musulunci ya gindaya dokoki game da yadda za a ta'amuli, za a mu'amala da wannan filayen. Har dai a ƙarshe muka zo magana ta abin da ya shafi hanyoyi, muka ji duka abin da malamai suka faɗa akan wannan. Yau za mu je fasali na ƙarshe a ƙarƙashin wannan babi na 16. A wannan fasali malam zai yi magana ne game da malamai da wajen zaman malamai. Idan aka ce nan malamai, na nufin wuraren da suke ba da karatu da kuma wajajen kulawarsu da 'yancin da ya kamata a basu, da kuma har wa yau mu ji shin gwamnati ko shugaba yana da wani abu da ko kuma mulki a kansu, wanda mulkin nan na tsara yadda za a karatun ko babu. Wannan shine babin zai karantar da mu. Wannan ko a shafi na 243, shafi na 243. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce: faslun wa amma julusul ulama'i wal fuqaha'i fil jawami wal masajidi والتصدي للتدريس والفتيا فعلى كل واحد منهم زاجر من نفسه أو لا يتصدى لما ليس له بأهل فيضل به المستهدي ويذل به المسترشد. وقد جاء الأثر بأن أجرؤكم على الفتيا أجرؤكم على جراثيم جهنم. Mala ya ce wannan fasali ya ce game da zaman malamai da fuqaha, malamai na furu'a, game da zamansu Abin da ya shafi manya-manyan masallata ta irin masallatan Juma'a. Ya ka ce aljawami' shine babban masallaci wanda zaka ga shine central, yanzu kamar irin Central Mosque, irin wannan masallacin na Annur, irin Fuad Lababidi, irin masallacin Usman Ibn Affan, dukkan su ana ce musu aljawami', wanda bayan zaman shi masallaci na sallar Juma'a, to kuma matattara ce ta jama'a. Yanzu da an ce Annur, kusan duk garin Abuja kowa ya sani, duk dai wanda yake yana kula da addini. To wannan masallatan, wal masajid, da sauran masallatai wanda ƙanana ne ko kuma manya ne, sai dai ba su kai aljawami ba, ko su ana sallar Juma'a, da wanda ake sallar Juma'a da wanda ba a sallar Juma'a, duka ana kiran su almasajid. Yace to zaman malamai da kuma zama na karantarwa da ba da fatawa. To tashin farko mala ya ce kowane malami a karan kanshi ya kamata a ce akwai wani tsoron Allah, wani abin da ke tsawatar mashi a cikin rayuwar shi na cewa kada ya yadda ya zauna da sunan karantarwa ko da sunan ba da fatawa matuƙat bai cincinci wannan ba. Ashe jama'a, duk wanda ya zauna, malamin da ya zauna domin ya karantar, ya kamata shi ma ya tabbatar da cewa ya cincinci ya karantar. Abin da yake badawa ya san shi, ba saci faɗi ba ne, ba kunne ya girmi kaka ba ne. Fatawa, in mutum zai zauna akan fatawa, ya yi mashi tambaya ya ba da ansa, ya tabbatar da cewa ya san hukuncin Allah. Don shi ne kake ganin magabata irin su Imamu Malik rahimahullah suna jin tsoron ƙwaran gaske game da ba da fatawa. Wani ya zo daga Iraq, ya zo yawa Imamu Malik wajen tambaya 20 da ‘yan kai. Imamu Malik tambayoyin da ya ansa daga ciki ba su wuce tambaya 10 ba ko 10. Sai ce, Imamu Malik, daga wuri mai nisa na zo saboda na ji labarinka, ni zo in yi maka fatawa, amma mafi yawan tambayoyin da na tambaye ka sai ka ce min baka sani ba, baka sani ba. Ya ce idan ka koma a garinku ka ce ka tambayi Malik ibn Anas akan kaza, ya ce bai sani ba. Don haka na ban sani ba ba faɗuwar girma ba ne. Girman kai shine baka sani ba ka kama kwane-kwane na cewa ka sani. Don shi ne malamai suka ce akwai jahil wanda ake ce jahili, akwai kuma jahilul murakkab. Jahili shine wanda bai sani ba amma ya san shi bai sani ba. Amma jahilin murakkab shine bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Dan shi wanda bai sani ba yana da sauƙi, al'amarin shi yana da sauƙi. Zai san bai sani ba kuma ba zai yi abin da bai dace ba. To almuhim, kafin a kai ko ina, kafin a ce hukuma ta ɗauki mataki na cewa duk wanda zai zauna a matsayin karantarwa ya zama yana da ilimin karantarwa, wanda zai zauna a matsayin fatawa ya zama yana da ilimin fatawa, to kai a karan kanka tsakaninka da Allah ya zama ayoyi da hadisai da suka zo a kan hana mutum ya faɗi abin da bai sani bai su zama tsawatarwa gare ka kafin ma gwamnati ta yi maka magana. Saboda idan mutum bai sani ba ya zauna yana ba da fatawa ko yana karanta suwa, zai batar da mai neman shari'a, mai neman karatu zai batar da shi, ya bata ya batar. Mala ya zo mana da hadisi, ya ce hadisi ya zo, abinda ya ce al'asar ɗin nan bai kira hadisi kai tsaye ba, saboda wannan hadisi waton za'ifin hadisi ne. Ya ce Asar ya zo na cewa wanda ya hiku yin yaji bai sani ba ya yi fatawa, to lalle kuma shine mafi yaji akan mi? Akan wuta. Wannan ala jarasimi jahannama ya zo kuma alan nari kawai. Kun gane ko jama'a? Ko jarasim jam'i ne na jursuma, ita ce duwatsu, tsakuwar wuta. Idan aka ce tsakuwar wuta, wato ana nihin ko a wuta ƙasa za a sa shi, inda tsakuwar wutar take, shine jarasim jahannama. Jursum yana ɗaukar duk asali na wani abu, amma na ana nihin tsakuwa, wato shi yana cikin waɗanda za a sa ƙasan ƙasan wuta, wanda me? Wanda ya ba da fatawa ba tare da ya sani ba, wanda ya zauna yana karantarwa ba tare da yana da ilimin abin nan da yake karantarwa ba. To jama'a, mun ga hadisi. Wannan hadisi duk da cewa za'ifi ne, amma ma'anar shi akwai hadisai da yawa inda suka zo akan wannan ma'ana. Imamu Darimi shi ya rawaito wannan hadisi a Sunan Darimi a mujalladi na 1, shafi na 69. Alhafiz Ibn Rajab da Sheikh Nasiruddin Al-Albani duka sun da'afa wannan hadisi. Shi Nasiruddin Albani a cikin Silsilatu Hadisi Sahiha, hadisi mai lamba 1814. A ƙarshe dai, alal aƙalla wannan hadisi mursal ne. Mursal kuma yana cikin anwa'u da'if. Yes, akwai sahabban da idan suka yi irsalin hadisi za a ɗauki hadisinsu, saboda an san lallai ba su yin mursal sai ga fiƙa, kamar irin Hassanul Basri. Marasil ɗin shi, kamar da malamai suka ce, dukkansu sahiha ne. Me aka ce ma mursal? Shine tabi'i ya ruwaito ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya ambaci sunan sahabi ba. Mursal to yana cikin anwa'u da'if, amma akwai hanyoyi da ake inganta hadisi mursal ta shawahid da tawabi. In hadisi yana da shawahid ko yana da tawabi, duka ana inganta hadisi. Kai ka wannan hadisi yana da rauni, amma dai ma'anar shi ingantatta ce. Almuhim, mun ji magana ta farko, malami kada ya zauna ga fatawa face ya san abin da yake. To don haka ashe jama'a, ina waɗanda ba su sani ba, a tambaye su su ce sun sani. Ko kaga mutum ya zauna yana karantarwa, yana ta kokowa da littafi, bai sani ba. Musamman irin bariki da ya zama wurare da yawa, su waɗanda suke sa malamai ba su san waye malami waye ba malami ba. Da an ce ga wani nan yana intisabi, abinda ake ne intisabi, yana alakanta kan shi da addini, shi kenan an ɗauke shi malami, musamman bariki. Jama'a, son musulunci daban, sanin musulunci daban. Kamar da ka san ba kowane malami ba ne mai tsoron Allah, haka nan ba duk wani mai tsoron Allah ba ne kuma malami. Ko a dictionary na addini akwai abin da ake ce ma mai da'awa. Mai da'awa shine mai wa'azi. Ba duk mai da'awa ba ne malami, kamar da ba duk malami ba ne mai da'awa, duk da cewa da'awa tana iya haɗa sunan hashi malamin, amma wannan da'awa propagation, ba dan mutum yana iya tashi shi wa'azi ba ya jawo hankalin mutane, za a ɗauko littafi a ce ya saka. Sai kaga wani lalle yana da ya iya da'awa kuma yana iya jawo hankalin mutane, amma nassi wannan na larabci bai iya karantawa. Kuma wannan ɓanna ɗin ana yin ta a bariki ƙwaran gaske. Da yawa za ka zo masallatayya ka samu wani yana mako kowa da nassi na hadisi, nassi na littafi, amma kuma an ɗauke shi ana ba shi karantarwa. Don haka ya kamata abinda malam ke faɗa, kafin a je ko ina, kai a matsayinka na wanda zai zauna fatawa, to duk abin da baka sani baka ji tsoron Allah, kada ka zauna ka ce ka san kaza. To yanzu mun ji mutum a karan kanshi ko? To ina gudunmawa ta shugabanni za ta zo? Mala ya ce walis sultani fihim minan nazari ma yujibuhu al-ikhtiyaru.
من إقراره أو إنكاره. فإذا أراد من هو لذلك أهل أن يترتب في أحد المساجد لتدريس أو فتيا نظر حال المسجد. فإن كان مساجد المحال التي لا يترتب الأئمة فيها من جهة السلطان لم يلزم من ترتب فيه للتدريس والفتيا استئذان السلطان في جلوسه، كما لا يلزم أن يستأذنه من ترتيب للإمامة. وإن كان من الجوامع وكبار المساجد التي ترتب الأئمة فيها بتقليد السلطان رؤي في ذلك عرف البلد وعادته في جلوس أمثاله، فإن كان للسلطان في جلوس مثله نظر لم يكن له أن يترتب للجلوس فيه إلا عن إذنه، كما لا يترتب للإمامة فيه إلا عن إذنه لئلا يفتات عليه في ولايته. To yanzu nan ina hukuncin, ina ne gudunmuwa da hakki na shugabanci zai zo? Shine malam yake faɗa. Kun ji yanzu an yi magana na karan kan mutum ko? To yanzu idan mutum bai ji tsoron Allah ba, malam ya ce to nan shugaba sultan, idan aka ce sultan mai mulki, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ciyaman ne, whatsoever, yana da iko. Abin da ke wajabta ikon nan na farko na zaɓin wanda za a sa malami, na tabbatar da wanda zai yi karatu ko musanta mashi. To nan ashe in akwai daula ta musulunci, shugaba ya kamata ya zaɓi waɗanda za su zauna da fatawa, waɗanda za su zauna su karantar da mutane, in dai akwai tsari na musulunci. Saboda mi? Saboda ya zama akwai tsari. In ba a yi haka ba, sai ya zama yanzu irin duka hauragiyar da kake gani, musamman yanzu da ta cika social media, ai dan musulunci bai da gata ne. Kowa ya faɗi abin da yake so lokacin da ya so. Akwai wayanda suke wa'azi hakikani bai kamata su, in akwai gwamnati ta musulunci ba za a bari su yi karatu ba. Ko dai waza don ba su da karatu, ko don a matsayin kansu ba su da wasu ethics, wasu adab na yadda ya kamata a ce mai karantarsuwa wanda za a ɗauki karantarsuwa ta addini gare shi, a ce gun wannan ake karantarsuwa. Mai karantarsuwa ya kamata mutum ne mai natsuwa, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya ɗauki al'umma, tarbiyya al'umma yake, ba ƙoƙarin tallata kanshi ba, ba wanda ya ɗauki addini ko da yoshi jiran ya kai wane ya faɗa shi ma ya yi mashi raddi. Yanzu wal iyazu billah abubuwan da muke gani da yawa a social media, wannan shawa wannan raddi, wannan shawa wannan raddi. Jama'a, ina malamai ko masu da'awa suka samu wannan lokaci? Wani ya zo ya kawo kushe wani waje wani babban malami, sai shi wannan babban malami yake ce mashi, ka je yaƙin kaza, ka je yaƙin Sanad, ka je yaƙin abin nan Farisa, ka je yaƙi, ya ce duka ban je ba. Ya ce yanzu Sanad lokacin tana ƙarƙashin abin nan, suna cikin biladu mawara an nahar, da Farisa da Rum duk sun tsira gare ka, amma ɗan uwanka bai tsira gare ka ba. Yanzu duk arnan nan da suke a Najeriya duk ka gama da yi musu wa'azi, da maguzawan nan da suke duka Najeriya duk ka gama yi musu wa'azi, wannan ƙauyuka da jahilcin da yake a ƙauye duk ka gama da su, sannan ɗan uwanka yanzu shi kawai kake jira ya faɗa kai mashi raddi? Bai kamata ba. Wallahi akwai gyara. Me kawo haka? Ba mu da shugabanci. Da akwai shugabanci, duk da cewa akwai shugabancin, amma ba shugabanci wanda yake da enforcement ba. Da yanzu a ce shugabanninmu na addini suna da enforcement, duk wanda ya zo ya faɗi maganar da bata dace ba za a kira shi a tsawata mashi, in ya ƙi a hana mashi, saboda ba don karan kanshi ba, saboda me? Saboda al'umma. Malami al'umma yake tarbiyya.
Kada ka ɗauki fa addinin nan ka karance shi domin ka tallata kanka, domin a san ka. Kaga mutum yana faɗin wasu maganganu wanda ba su dace ba. Wallahi ko wanda ba malami ba, wasu maganganu bai kamata su fita ga gare shi ba a ji shi, balle wanda yake fitowa wanda ake cewa wai magajin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, magajin annabi. Al'ulama warasatul anbiya. Don haka ashe shugaba shi ya kamata ya zaɓi wannan ne zai wa'azi. Jama'a, komai iliminka, idan kana da wani makalan, kana da matsala ko ta taɓuwa ko rashin natsuwa, to komi iliminka, in ka yi ilimin Bil'am bin Ba'ura, ɗan Ba'ura, bai kamata ka karantar da jama'a ba. Kai ga ƙa'ida ta karatu, malamin ƙauye bai kamata ya karantar da mutanen birni ba fa. Ɗan ƙauye malami bai kamata ya karantar da mutane abin nan. Da 'yan birni suna da language inda suke ganewa, kamar da su ma 'yan ƙauye suke da language da suke ganewa. Duk waɗannan abubuwa ya kamata a san su, amma addini bai da gata. Yanzu duk wanda ya karanta nassi sai ya tashi ya zama malami, ya sa social media ya ta abubuwan da ba su dace ba. To nan dai shugaba nauyin shi ne. Mala ya ce nan a masallatai, idan masallaci ne wanda ga al'ada masallaci ne normal masallaci wanda ga al'ada ba a buƙatar izinin shugaba, al'ada ta gudana akan wannan masallacin na kowa ne, duk wanda yake so zai tashi ya yi wa'azi ko kuma ya karantar, ya zo ya gaina da karatu, ƙila ya je ya yi karatun shi, sai ya samu mutane ce duk mai son karatu ya zo ya karantar da shi. To irin waɗannan masallatai tayya ba a buƙatar sai an nemi izinin shugaba. Amma irin masallatai waɗanda suka zama jawami, su ne yake faɗa mala yake nan, waɗanda ga al'ada kamar na gwamnati ne, to nan kan bai halatta mutum ya zo kawai ya fara karatu ko ya zauna don fatawa ba tare da an yi mashi izini ba. Yanzu irin Central Mosque, bai yiwa kawai a waye gari, komi iliminka, a waye gari kawai ka ce rana kaza zan sa karatu a Central Mosque ko a Annur. A'a, ulil amri, majibinta al'amarin wannan masallacin, sai sun yi maka izini. Mun fahimci wannan? To shine nan yake cewa idan fa'iza arada man huwa lizalika ahalin, wanda ya cincinci wannan shine malami na haƙiƙani, an ya tarattaba fi ahadil masajid, ya zama malami ratibi, yana da ranakun da yake karatu murattab. Kun gane ko? An yi wazzafa shine wazifa ko ratib. Don me ake ce ma ratibi? Saboda lokaci bayan lokaci ana baka salary. To sai ya duba halin masallacin. In ya kasance masallacin nan ba wata doka, shikenan. Amma in ya zama wanda akwai doka, kamar irin musamman mahi yawa masallatan birni, kaga dole akwai 'yan kwamiti. Yanzu da babu shugabanci, alal aƙalla akwai 'yan kwamiti na masallaci. Eh, wane masani ilimin aƙida ne, ya kamata a masallacin nan a karantar da tauhidi. Malam wane ya san fiƙihu, ya kamata masallacin nan a karantar da fiƙihu. Malam wane ya san kaza, ya kamata masallacin nan a karantar da kaza. Don haka 'yan kwamitin masallaci ya kamata ba wai kawai duk wani mahabba wa dabba ba, duk wanda ya taso kawai ku saka a masallacin ku. A'a, me yake iya yi, me baya iya yi, me yake da shi wanda zai karar da jama'a, wani ilimi yake da shi? Kun gane ko jama'a? Wani ilimi yake da shi? To don haka ba a ko da yaushe ba za a kuma a yi balance. In wannan zai karantar da aƙida, tauhidi kenan, wannan ya karantar da fiqihu, wannan ya karantar da adab, wannan ya karantar da kaza, wannan duka a tsara su. To mala ya ce nan sai a duba urfi na wannan gari. Me ake ce ma urfi nan? Tradition and custom.
Mun sha magana akan custom na jama'a. Musulunci yana kula da custom na jama'a. A duba mai al'ada. Ashe ku jama'a, idan mutum ya zo kada garinku, ƙila ƙauyenku, ko ga dama zai tashi ya yi nasiha ko ya mi, kana zuwa masallacin binni sai ka ce ai, sai ka tashi, baka tambaye liman, baka tambaye kowa, baka fara nasiha. Suka ce ai garinku, to ai nan ba garinku ba ne, kuma nan ba shine al'ada ba. A can kowa zai tashi yayi. Don haka ni a tunanina, a abin da nake gani, ko sa malami a ɗauko malami daga wani wuri ya zama malami a koda yaushe, a'a, in za a ɗauko shi, alal aƙalla a ɗauko shi ya zama ɗan gari wata 1, wata 2, wata 6 kafin a miƙa mashi wani darasi a wani masallaci. Ba kawai a ɗauko malami from nowhere ba a kawo shi limamin masallaci a gari kaza. ‘Yan muhadara ce, lecture, babu komi. Lecture zai zo ya tafi kwana 1, kwana 2, amma ya zauna a ya kamata ya san al'adun mutanen nan, ya zai ba su fatawa. Akwai fatawar da za ka iya wa mutanen Abuja, amma mutanen Kano ba ta dace da su ba. Duk ƙasa ɗaya ake fa. Mutanen Lagos ba ta dace da su ba. Mutanen Umuahia, musulmin da suke can, ba ta dace da su ba. Haka ne? To ashe ya kamata kafin a saka mutum a ce wai ya zo ya zauna abin nan, ya kamata ya fahimci al'ada ta mutanen garin. Urful balad, al'ada, custom, tradition and custom shine urf. Wa adatuhu fi julusi amsalihi, na zaman irin shi. Shin wannan da za a sa masallaci ya cancanci ya zauna a masallacin nan? Jama'a, a masallatai, manya-manyan masallatai irin masallacin Annur, irin Central Mosque, irin Usman Ibn Affan, irin Fuad Lababidi, irin su kaza, irin su kaza. Shin don Allah duk malamin da yake da ilimi ya kamata a gayyata a ba shi karatu a wannan wurin? Ba kowane ba. Shine malam yake faɗa ne. Shin ya cancanta? Dan malami yana burge ka a garinku, ya kamata a kawo shi Annura ya yi karatu? Bai kamata ba. Shine malam ke ni wa amsalihi, da ire-iren shi. Kun gane? Saboda akwai kaliba na yadda mutanen da suke nan. Yanzu an zo an kawo wani ɗan ƙauye ya karanta abin nan, idan 'yan binni suka rena shi, ai ba shi suka rena ba, har abin da yake ɗauke da shi sun rena. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ya kamata a kula da wannan. To shine dai wannan magana duk mala yake magana. In kuma ya kasance shugaba yana da iko akan waɗannan masallatai, bai kamata a kawo wani wanda ba tare da sanin shugaba ba, domin kada a yi mai shishigi a cikin mulkin shi. Ashe jama'a, ba a son wani mai mulki a yi mashi shishigi. Limamin ma masallaci bai kamata a yi wasu abubuwa ba tare da sanin shi ba. Amma a barike fa, a barike ba haka ba. 'Yan kwamiti kawai za su zo su zartar da abu. Yanzu akwai masallatan da liman zai zo kawai ya gani ana wani program bai sani ba, wai shi wai liman ne. Wannan cin mutunci ne. Ya kamata a yi kariyin ɗin shi. Lalle 'yan kwamiti suna ƙoƙari, amma ya kamata ya zama memba na wannan kwamiti, ba kawai wai matsayin ɗan haya ba ya zo ya ba da limanci shikenan, sauran abubuwa ba tare da shi ake tafiya ba. Kai a ofis ɗinka da ka baro haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Ai shi ma liman stakeholder ne, mai ruwa da tsaki ne a wannan masallacin. Ya kamata ko major decision, kai ba ma major decision ba, ko ƙaramin decision, ya kamata a ce tare da shi ake ɗaukar wannan. To amma a bariki saboda an rena malamai, kuma ƙari da malaman su suka rena kansu, su suka rena kansu. Dan idan malami ya mutunta kan shi, wala ba wanda ya isa shi mai haka, koyi ko bari.
In 'yan kwamiti suka yi maka renuwa, ka bar musu masallaci. Wani jiran ɗaya yake a sallami wani ko a ce abin nan, shi gobe in aka gaito shi shina abin nan. In yanzu aka zo aka walakanta wani malami aka kore shi, ba na ce ba a sallaman malami ba, wani yana can yana jira, wani malamin yake yi. Kun gani? Allah ya sauka. Wa in lam yakul lis-sultani fi mithlihi nazarun ma'hudun lam yalzam isti'dhanuhu lit-tartibi fihi. Amma in shugaba bai da wani iko akan irin wannan masallatai, yanzu kamar irin masallatai na cikin unguwa, ba sai an gaya ma wani shugaba ba, ku da kuke yan unguwan nan ku kuke da iko akai. To don haka ba sai an yi wannan ba. Wasara ka gairihi min masajid, sai ya zama kamar sauran masallatai. To wa idza tasama bi mawdi'in min jami'in aw masjidin faqad ja'alahu malikun ahaqqu bil mawdi'i idza urifa bih. Yanzu idan mutum ne ya zauna yana karantarwa wata nahiya, ko an riga an san wajen zaman shi ne a masallaci, nan aka ce sawa'an karantarwa yake yi ko fatawa yake badawa, to ga al'ada wadda ta gudana shine wannan wurin shi ne, shine iktisam, ya zama kamar abin nan rasmiyan wajen shi ne. To bai kamata wani ya zo ya ci mashi fili ba. Yanzu kamar sahabbai tun a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan sallar da ake sahu idan aka gama, akwai sahabban da particularly an san wannan wurin, wannan gefen ginshikin nan yake zama. Don haka in wani yana son ya bashi sadaka, yana son ya bashi sadaka, kun sai da yake sai ya je ya aza wajen shi, yana zuwa ya san shi aka kawo masa sadaka. Don haka wani yana son ya ba wani sahabi sadaka, bai ko son ya san shi ne ya kawo, sai ya kyakyaci lokacin da baya nan sai ya zo ya aza sadaka. Kamar da muka ji kissa wani sahabi yana da kuɗi, ya zo ya aza sadakar shi, yana nufin wannan mai wurin, sai ɗan shi ya zo ya karɓa. Ɗan shi ya koma da wannan sadaka gidan shi, sai ce na ka samu ne? Ce masallaci aka aza, kyauta ce. Sai ce to la ba kai nika nufi ba. Ya ce la mai zata. Shi kuma ya je wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga sadaka a masallaci an aje, ma'ana ta ya ce sai na mai da. Annabi ya ce kai wani, niyyar da kai sadaka fi sabilillahi Allah ya karɓar maka, kai kuma Allah ya ci da kai. Wannan dai mahallin shahid a nan cewa yanzu idan mutum yana zama, kun gane, a wuri don fatawa ko karantarsuwa, kada wani ya zo ya ce sai ya ci mashi wuri. Kun gane jama'a ko? Amma zamanka a wurin shi kuma kada ya zama abin ya zama wata sarauta. Ko da ka zo latti duk wanda ya zo sai ya tashi wannan wurin naka. A'a, alal aƙalla ka saisaita ya zama kai dai in ba tafiya kai ba nan ne wajen zamanka. Kun gane? Ba komai. To wannan mala ya ce nan Imamu Malik ya ce a haƙo bil maudi idza urifa bihi, shi ya fi cincinta da wannan wurin, sawa'an mai fatawa ne ko kuma zama kawai na masallaci. Kamar da sahabbai su ma an san su da wajen zama, da kaga a ce ai ga wajen zaman shi nan. Ana samu haka ko ba a samu? Wanda suke frequenting din masallaci. Kun gane jama'a? Wallazi alaihi jumhurul fuqaha, abin da mahi yawan malamai suka tafi akai, anna hadha yusta'mal fi urfil istihsan wa laysa bihaqqin mashru'. Ba mutum wuri a ce wani wurin wani ne, wannan ana amfani da al-istihsan. Al-istihsan ɗaya daga cikin masadir talaqqi ne, source of Islamic law. Abinda ake ce ma al-istihsan, abin da ya dace kawai a taƙaice. Akwai al-istihsan bil qiyas, akwai bil urf. Kun gane? Ga al'ada kai ma ka san wanda ya lizinci abu yana son wannan wurin kuma shi ke kula da wannan wurin, ga al'ada ya kamata a bar mashi. Kada kawai don ji ka ce wala gobe ba dai yana zama nan ba, wala gobe zan zo in hana mai zama wannan wurin. A'a, ai masallacin ba wuri ɗaya ba ne, sai ka samu wani wuri, kai ma ka je ka samu wani wuri inda kake zama. Ko bai ce maka komai ba, akwai wani abu. Kun gane? Ta. Walaysa bi haqqin mashru, amma a shar'ance ba wajen shi ba ne, amma dai al-istihsan ya kamata ka bar mai wannan wurin. Ta.
Wa idza qama anhu zala haqqahu minhu, idan kuma mutum ya tashi ya bar wurin, hakkin shi ya gushe. Wa kana sabiqu ilaihi ahaqqu liqawli Allah ta'ala, wanda ya riga a nan shi ya fi cincinta, saboda faɗa Allah madaukakin sarki inda yake cewa sawa'an al-akif fihi wal bad, da Allah ke cewa innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi ko sawa'an fihi lil-akif wal bad. To nan kun ga masallaci ma na annabi mai alfarma, wanda shine fi kowa wanda daraja, da ɗan gari wanda yake Masjidil Haram, masallacin Makka na ci na annabi ko na annabi haka ne, da wanda yake ɗan Makka da wanda yake ɗan wani gari, duka matsayinsu ɗaya sawa, ba wanda ya fi wani cincinta ya ce ai garinmu ne. Kun gane ko jama'a ko? Don haka a shar'ance kowa yana da haƙƙi ga masallaci, amma wannan al-istihsan ne, abin da ya kamata ka yi. Ku kula jama'a, ba koyaushe abin da ya kamata yake zama shari'a ba. Kun gane jama'a? Akwai shari'a. Yanzu misali jama'a, ya halatta abokinka idan ya saki mata ka aure ta. Ya halatta yayanka idan ya saki mata ka aure ta. Ko bai halatta ba? Shari'a ce, shine wannan, shine hukunci. Amma ga al'ada yadda ya kamata, bai kamata a ce yayanka abin ga uwa guda uba guda ba ya saki mata, jibi ta gama idda aje an ce ka neme ta. Don Allah ya kamata? Amma a shari'a haramun ne? Ba haramun ba ne. Kun gane? Don haka a koda yaushe mu riƙa bambanta abin da yake shari'a. Don haka ba wai koyo shi abin da an ka ce ma wai halal ne ba ka je ka yi. Eh, ana barin halal don kunya. Yanzu irin wani shirme, don wannan shirme ne da ɗaliban ilimi ke yi, wai da sunan su sun waye ga addini, wanda ni na ga shirme ne jama'a. Wai sai ka ji an ce mutum wai ya aurar da ɗiyar shi, ya ɗauke ta ko da mota ko da mashin, ya ta ya ƙwanƙwasa ma mijinta, ya ce ga ta na kawo maka. Mun ji ya halatta. In ma cikin magabata wani ya yi haka, bai wuce mutum ɗaya, biyu, uku ba. To shi wanda muke koyo da shi, shi ya yi haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya kai ma Sayyidina Usman ko Sayyidina Usman, yes, ko Sayyidina Aliyu yashi, ba kai ta aka yi ba? Dole sai ka yi haka nan. Kuma wanda ya haka cikin magabata ba ma sananne ba ne, ba Sayyidina Abubakar ne ba, ba Sayyidina Umar ba ne, ba Sayyidina Usman ba ne. Saboda dai mutum ya kawo wata sabo al'ada, ya zo da wani abu wanda ba a yi ba. Mun ji ya halatta, annabi ya yi wannan. Sannan annabi yana kula da al'ada. Game da auren Fatima da Ummu Kulsum da Ruqayya da wa ‘ya'yan annabi, annabi ya yi considering ɗin al'ada, ya yi taking into account. Yanzu kai da kace za ka kai ‘yarka abin nan, al'ada ce? Rashin bin al'ada da kai mai kai dole ne? Sunna ce ma wannan? Kai ‘yarka ɗin sunna ne? In sunna ne, lalle ya halatta ka saba ma al'ada, ko ba haka ba? Mu kuma abin da muka sani yake sunna shine abin da annabi ya yi ko sahabban shi suka yi. To annabi bai yi ba, cikin magabata ne aka ce wani ya yi. Yanzu ka bar duka al'adun annabi saboda kana son ka kawo sabon abu. Ila kun gane fiqhun jama'a? Kun gane fiqhun da nake nufi? Ba burgewa ba ne kai ka ce sai ka kai yakka. In ka kai yakka ɗin yayi, amma dai ba wai burgewa ba ne, ba wani abu ne ka zo da shi sabo ba, ba wata sunna ce ka zo da ita sabo ba, bal ma rashin fahimtar fiqhu ne na addini. Kun gane ko jama'a ko? So da yawa aka abubuwa mutane suna ganin kamar shine wayewa, ba shine wayewa na addini ba. Ka je ka tambayi wayewa ta addini. Mahi yawan da suke haka, waɗanda suke da rubabe-rubaben sun zo suna son addini, amma addinin bai ishe su ba. Ila kun gane abin da nake ni. Don haka ba duk abin da ake cewa ya halatta ba shi ma ya kamata a yi.
Wa yumna'u an-nasu bihil jawami wal masajid min istiraqi halaqi ko hilaq, jam'i halqa, min hilaqil fuqaha'i wal qurra'i siyanatan li hurmatiha. Har wa yau yana cikin abin nan na hukuma da masu kula da masallaci su kula a hana ma mutane su riƙa tsallakan mutane suna karatu. In ana karatu ya kamata a mutunta wajen karatu. Ka ana karatu wai wani shi ai babu ran shi, shi ya zo karatu ya gitta nan ya bi nan ya bi nan. Kusa wasu suna da rashin wannan fiƙihu ko da rashin fahimta ko shi idan ya zo in ana karatu masallaci ko na ƙur'ani ko na me, in shi yana da wani abu can babu ruwan shi, shi karatun shi babu ruwan shi da ku. Don haka in yayi disturbing ɗinku, in yayi me naku bai kula ba. Wannan shi zai kawo magana jama'a. In yanzu aka gama sallah sai ga wani ya zo kamar shi ne limamin harami fa. In an ya ci sa an kasa shi liman ya kafa ƙira'a ya buɗe baki, in ya kabbarta sai ka ɗauka limamin harami ne, wala sai ka ɗauka su dai ne. Kuma ba hakomi ba, latti yayi fa, latti yayi an kasa shi limamin imamul mutaakhirina, limamin masu abin ga 'yan latti. Washi kenan kuma ba wanda zai zauna lafiya masallaci sai ya gama sallah, da masu azkar da waɗanda malamin da zai yi karatu bayan abin shi yana shaina buga ƙira'a. Kun san jahilci farawa ne abin fa wallahi. Wannan duk rashin sanin fahimta da fiqhu ne. In kaga mutum yana wannan bai da fiqhu ne, yana son ya nuna ya san addini amma bai san addini ba. Ko ga mutum ya zo ya buɗe waya ce ko abin da ya samu ku karatu alƙur'ani, wai dole sai kun ji karatu alƙur'ani. Wacce ma haka nan kai ka son ka ji karatu alƙur'ani, shi ba dole sai ka tilasta mutum ba, ka ci cikin hakkin shi. Haka ne ko ba haka ba? To don haka wallahi da yawa waɗanda suke son addini ba su fahimci addinin ba so da yawa. Don haka jama'a, fiqhu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, haka annabi ya ce duk wanda Allah yake so da addini ya da alkhairi zai sanar da shi fiqhun addini. Don haka ba ilimi daban, sanin fiqhu daban. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Sheikh Abubakar Gumi ya zarta malamai da yawa. Ba ilimi ya fi su ba wallahi, fiqhu ya fi su, fahimta da wisdom. Malam Abubakar Gumi yana da wisdom. Ba ilimin ne ba kawai, akwai ilimin, amma ba ilimin ne ba kawai, akwai wisdom tare da shi. To haka ake son malami, ba yanzu ka karanto ba ka ce yanzu za ka ɗabbaka abu. Allah ya samu dace. To lokaci ya yi ko? To jama'a, haka Allah ya kaddara ba mu samu ƙarasa wannan karatu wani sati sai mu tashi mu ƙarasa nan sai kuma mu je sabon babi. A fatar na'am.
Hadisin na Sayyidina Aisha, duk wanda ya kawo wani abu wanda bai kawo cikin su ba, ba ya tare da shi.
Na'am. Na'am. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Mun gane ko? Ehen. Duk wanda ya kawo wani abu bai cikin al'amarin mu, waton bai cikin al'amari na addini, to an bar mashi. Mun gane ko? Nan akwai abubuwan da ake cewa kai tsaye ba su cikin addini, su ne direct na ibada. Duk wanda ya haddasa wani abu cikin ibada to shine al'amarin addini, to an bar mashi. Amma akwai abin da ake cewa mu'amalat ko kuma means na ibada, adawat, to shi wannan ba a sa shi cikin bid'a. Kun gane? Abubuwan da za su taimaka maka kai ibada a lokacin ma'aiki babu su, to yanzu an yadda kai amfani da su kuma ba bid'a ba ne. A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wannan kyamara din, ba amfani da ita ba, ba amfani da mic ba, ba amfani da waya ba. To yanzu kuma idan ka yi amfani da mic da kyamara sai Allah ya baka lada. Ba wai ma batun bid'a ake ba, a'a, batun ka yi facilitating addinin Allah ya ɗaukaka. Don shi ne akwai wata ƙa'ida wajen malamai suke cewa wasa'ilud da'awa tawfiqiyya wa laysat tawqifiyya. Means na propagation na musulunci Kun gane abin da kake nema su dace, Allah ya datar da kai. Kun gane? Amma ba a taƙaita ka a ce kada ka yi. Don haka yanzu da muka saka, yanzu da ka yi amfani da social media wajen propagation, ya dace? Eh, ya dace. To shikenan abin da ake so. Amma a ainihin a karan tsabar ibada, idan ka kawo wani abu wanda ba addini ba, shi kuma me? An bar maka. Shi ne wanda ake cewa an bar maka. Kun gane? Yanzu da mutum zai zo ya ce sallah azahar zai yi ta raka'a biyar, shi yana da ƙarfi raka'a huɗu, sai a ce ba a so. Da dai irin wannan abubuwan. Fatar Allah ya samu dace. Muna kira ga gwamnati, abin da ya faru ran Lahadi a garin Kaduna, na cewa a sa, kamar da malamai da yawa sun yi kira da kuma mutane daban-daban, na cewa lalle a yi bincike akan wannan bama-bamai har kusan guda biyu da aka jefa ma 'yan uwa wanda suke maulidi a wani gari a cikin Kaduna, a wani ƙauye. Wannan da ake ta cewa kuskure ne, yanzu cikin wajen shekara 10 an jefa bama-bamai wurare daban-daban, an jefa a Maiduguri ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an jefa a Yobe, an jefa a Katsina, an jefa a Zamfara, an jefa a Sokoto, an jefa a Kaduna, an jefa a Neja. Cikin shekara 12 da suka wuce, kuma da sunan kuskure. Ya kamata gwamnati ta binciki wannan, ba wai kawai a biya diya ba, a ladabtar da waɗanda suka yi wannan don shi to serve as deterrent. Don haka wannan shi zai sa lalle mutane su zama suna da confidence game da gwamnati. Amma wannan abin akwai ban mamaki, a jefa ma mutane bom, bayan minti 30 sun zo suna kwashe 'yan uwansu, a koma jefa wani da sunan kuskure. Kuma wannan da sunan cewa wai 'yan ta'adda ne. Wannan abin is unfortunate. Haka muna kira da babban murya, lalle gwamnati su tashi su yi abin da ya kamata. In ba su yi ba, Allah zai tambaye su. Ku kula tun ga gwamnatin Gowon, yanzu ina gwamnatin Gowon? Gowon sai dai ɗan kallo ko? Yana nan da ran shi ko? Yana nan yana sai dai kallo. Ta Obasanjo sai dai kallo. Haka ne? Babangida sai dai kallo. Shi Buhari shi ma sai kallo. Jonathan sai dai kallo. Sai wa? Duka shugabannin ƙasa ɗin na su Abdulsalam duk suna nan, sai dai su sa ido. Don haka ka yi amfani da dama lokacin da kake da ita. Kada ka zo lokacin da za ka yi da na sani. Kuma ba shugabannin ƙasa ba kawai, har waɗanda suke riƙe da offices da yawa wanda yanzu da Allah zai sake ara mashi dama, yana da tunanin in Allah ya sake kai shi ba haka zai yi ba. To kada ka yi da na sani, dama tana zuwa lokaci ɗaya, in ta kuɓuce ba ta sake dawowa. Don haka masu mulki, ku yi amfani da wannan dama, ku yi abin da ya kamata. Kada a manta da wa 'yan uwa na Falasɗina addu'a, alal aƙalla abin da za mu yi musu. In ba mu nuna concern ɗinmu ba na addu'a, wallahi ba mu tare da su. Wani yake faɗa cewa ya wa mahaifiyar shi waya cewa da Allah ta yi mashi addu'a, yana ɗan cikin matsanancin hali kwanan nan. Ya buga mata waya, ta ce za ta tashi cikin dare ta mashi addu'a. Ta tashi cikin dare, ta yi arwalla, ta yi sallah, ta ɗaga hannu, sai ta ce jin kunyar Ubangiji sai ta kama ta. Yanzu mutanen Falasɗin ɗin nan da ake kashewa safe da maraice, ba ta taɓa tashi ta yi musu addu'a, special addu'a ba. Yanzu ɗanta wanda yake lafiya lau, kawai abubuwa na yau da kullum ne suka juya mashi, yanzu shi ne za ta tashi abin ta, za ta tashi ta riƙa yi mashi addu'a. Ta ce wallahi sai ta ji kunyar Allah, sai ta juyar da addu'ar ta gaba ɗayanta ga mutanen Falasɗinu addu'a. Shi ke faɗin wannan abin da mahaifiyar shi ta faɗa. Don haka jama'a, ya kamata mu nuna concern ɗan uwanmu, ya zama lalle kal jasadil wahid, na idan wani ɓangare bai da lafiya, kamar dukkan jikin ne bai da lafiya. Abu na ƙarshe, akwai na hukumar NDIC, kamar da kuka sani, suna cikin aiki, suna kula da abin da shafi bankuna waɗanda suka ruguje da kuma rufe su, bayan haka kuma su biya kuɗi.
Akwai wani banki wanda aka rufe kamar shekara 2 ne ko 3 da suka wuce. Yana da ɗan branch, microfinance ne, ana ce mai Fortis Microfinance Bank. Na san akwai, yana da branch a nan Utako Market da wasu wurare haka su Kubwa da ina da sauransu da kuma sauran garuruwa. To an rufe wannan bankin, to kuma ana kira ga duk wanda suke da jari da shiya da kuɗi a ciki su zo domin su abin nan su claiming ɗin hakkinsu a biya su. Wannan yana cikin ɗaya daga cikin hakki na wannan ko kuma aiki na wannan ma'aikata. Sun zo tun sati kusan 2 da suka wuce suke bin mu a masallaci mu na Utako, mu yi musu sanarwa, mu yi musu, kuma sun zo da wannan flyers ɗin, shine na zo da shi a ga ma 'yan uwa saboda wannan hakki ne, kuma an nuna cewa lalle akwai haƙƙoƙi na musulmi da yawa a ciki, akwai musulmi da yawa. Don haka wannan ba magana ce ta kasuwanci ba. In ka gobe wani ya kawo min kamfanin shi ya ce abin nan, kun gane, magana ce ta haƙƙi. Kun gane, magana ce ta haƙƙi. Don haka duk wanda ya san wanda ya yi investing ko yake da kuɗi a Fortis Microfinance Bank ya gaya mashi domin ya je ya abin nan. Zan bar takardun bakin ƙofa da yake ba su da yawa, duk mai so yana iya karantawa ko ya ɗauka a wayar shi sai ya kuma watsa. Duk wanda ya sanadiyar hakkin mutum ya dawo, wanda ya taimaki wani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah yana cikin taimakon bawan shi as far as bawan shi yana taimakon ɗan uwan shi. Wannan hanyoyi ne na taimaka ma 'yan uwa. Allah ɗaya san da shiga damuwa saboda duka kuɗin shi an gankame mai su a wannan bankin. Fatar Allah shi yi mana jagora, ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu. Allah shi biya mana buƙatocin mu. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.